أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Masu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan lokaci ma za mu ci gaba da basosin da muka fara na abubuwan saɓani tsakanin ma'aurata. Mun kawo mai saɓani tsakanin ma'aurata. Mun ci gaba da bayani kan dalilan da suke jawo saɓani. Wannan muka kawo cewa wasu sukan faru ne kafin aure, ake assasa su tun farko, wasu kuma ana farar da su ne bayan an yi aure. Daga cikin irin saɓanin da ake samar da su bayan aure akwai abin da ya shafi mummunan zato. Mummunan zato yana tasowa ne sakamakon cewa ɗaya daga cikinsu yana da muguwar cuta ta ruhi, wato ruhinsa yana da cutar zato mummuna ko wasuwasi na shaidan, ta yadda duk abin da ɗaya ya motsi a kai to sai ya zarge shi a kai. Wannan ya samuwa ga namiji, wannan ya samuwa ga mata. Akwai mata idan ya same su wannan, duk inda namiji ya tafi in ya dawo sun fara zarginsa kenan. Ina ka je? Wajen wace ce ka je? Ga dukkan alamu ina ganin wajen wace ka je. Ko da ma za su je unguwa da mijinta, duk sanda ya kallo wani waje za ta ce wata yake kallo, duk inda ya kalla za ta ce wata yake kallo. Wannan zai kai ga mummunan zato. Haka ma namiji idan yana da wannan cutar, duk inda matarsa ta tafi unguwa ya ringa tambayar ta kenan, ina kika je, kika ga wace ce, da wa kika haɗu? Ba maki ma idan cutar ta yi tsanani ya bubbuga wa yancan wayoyi ce wance ta zo wajen ku, me kuka ce, me ta ce muku? Saboda haka wannan ya zama cuta kenan. Idan mutum ya zamanto yana da wannan cuta, to ya koma likitoci da malamai domin samun magani da kuma addu'o'i. Wannan tabbataccen abu ne domin samun sauƙi. Na biyu, mu sani mummunan zato yakan sa wanda ake zato ya fada cikin damuwa mai tsanani. Kuma wani abu mamaki shine akwai ɗaiɗaikun mutanen da idan ana yi musu mummunan zato, to kuma wannan mummunan zaton sai ya sa su kuma su fada cikin mummunan halayen da ake musu zato din. Ka fahimci musu zato din ba sa yi, amma ana yi musu mummunan zato kuma sai wannan tun kuɗa su fada. Akwai ɗaiɗaikun mutane ba su da yawa amma suna da irin wannan hali, saboda tasirin ruhin mai zato a kansu. Yin zaton da yake musu yakan yi tasiri kan ruhinsu, ya ringa ingiza ruhinsu domin yin wannan abun. Wasu ma ba tasirin ruhi ba ne, a fusata suke sai ma su je su yi abun. Misali, a wani fim da wani yaro ya yi wani irin hali wanda shige irin wannan ne. Mai gona ya kori yara sun tsinki gonarsa, suna tsinkar inabi a gonarsa. To shi wannan yaron ya tsaya a bakin titi amma kusa da gonar, sai mai gona ya ringa cewa da shi, kai tafi daga nan. Ya ce ni ba ruwana, ni ban shiga gonarka ba, ban kuma tsinki inabinka ba, ni ina tsayuwa ta ne ina huta. Ya ce tafi daga nan, ya kori yaron. To yaron bayan ya kori yaron, yaron da ya ji haushi sai dai bari mai gonar ya nisa, sai ya haushi ma ya tsinko inabin, sannan ya kira shi da ƙarfi ya ce kai mai gona, ya ce ni ma na tsinka din, sannan ya tafi. To mutum yana da irin wannan hali. Wannan yaro ne, duk da yaro ne, amma za mu ga cewa wannan halin ne na mummunan zato da zargi ya sa shi ya fusata yi abin da yake. Saboda haka zargi bayan muninsa ga mai yi cuta ce, yana da kuma munin da yakan sa shi wanda ake zargi din ya zamanto an yi tasiri a ruhinsa, ko kuma ba a yi tasiri a ruhinsa ba amma ya ji haushi, wannan haushin ingiza shi abin da ake ma zarginsa da shi. So da haka idan mai wannan ya zamanto namiji ne, to mace takan sha wahala, din dukkan wani kamala yana hana ta shi. Zai hana ta sadar da zumunci wajen dangi, zai hana ta zuwa wajen dangi, zai hana ta ma zuwa makaranta karatu, duk zai hana ta duk wani abu na alheri da ake a cikin al'umma. So da haka wannan yana da hatsari sosai. Shiga tsananin zurfafa cikin mummunan zato shi yakan sa sauran abubuwan su yi sama. Misali, mutanen da suke muka ce kishi yana da kyau sosai, amma kada ya wuce abin da ake cewa 100%, domin Allah da manzo sun fi mutum kishi kuma su suka sanya dokokinsu. Amma idan ya wuce haka to shikenan ya zama mummunan zato. Wani lokacin mummunan zato na haifar da wannan, har ma ya hana matarsa zuwa unguwa, ya hana matarsa zuwa makaranta, ya hana zuwa matarsa zuwa sadar da zumunci wajen babarta da iyayenta, duk da sunan kishi. Amma Allah hakika ba kishi ba ne, wani nau'in cuta ne na muna na zato yake sa mutum ya fada cikin wannan hali.
To amma wani lokaci akan samu mummunan zato yana faruwa ba don cuta ba ne gaskiya da shi take da mai mummunan zato. Shi wanda ake zaton ne yake jefa kansa wajen tuhuma. To a nan wani abu ne wanda misali matarsa tana zuwa wajen aiki, kuma wajen aikin nan ana tashi ƙarfe 1, amma sai ƙarfe 4 za ta dawo na yamma, ko ƙarfe 5 na yamma, ko ƙarfe 6, ko kuma wai za ta ce abokan aikinta sun bugo mata waya da magariba suna da wani aiki da za su yi, extra aiki da za su yi, kuma ta tashi ta tafi a matsayin ta tafi wannan aiki da dare da magariba, sai dare ta dawo. Wannan yana nufin kenan ba laifin miji ba ne, miji kuma yana da haƙƙi don ya tuhume ta, domin nan ta jefa kanta wajen tuhuma. Na'am, idan mijin shine zai ringa kai ta wajen aikin, wannan ba matsala, kaga ba matsala kenan. Amma ba zai yi ba, ba shi ne ke kai ta wajen aiki ba. Aiki yana karewa ƙarfe 1, kuma daga gidanta zuwa wajen aiki minti 30 ne, amma sai ƙarfe 5 za ta dawo ko 4. Wannan in an zarge ta, take da haƙƙi a zarge ta, kuma ta cancanci a zarge ta. Ko kuma wani lokaci a mutum ya ringa zuwa wajen da yake misali na tuhuma, misali mace ta ringa ganin mijinta yana zuwa wuraren tuhuma wajen fasikan mata, kuma fasikan matan suna bugo masa, ko in ta buga masa waya yana amsa, sai ta ji kiɗe kiɗe ake da rawaye-rawaye maza da mata ana shewa. Wannan idan ya ta tuhume shi, tana da haƙƙi. Saboda haka shi jefa kan sojan tuhuma, kuma tana da haƙƙi ta ɗau mataki a kai wanda ya dace domin ganin ta kawar da shi daga wannan tare a wannan wajen. Kamar yadda yake da haƙƙi wajen kare lafiyarta da addininta, tana da haƙƙi wajen kare lafiyarsa da addininsa, don musan da wannan. Kuma tana da haƙƙi ta yi masa faɗa kuma ta ja kunnensa akan kar ta sake jin irin wannan, kamar yadda shi ma zai iya can kunnen ta yi mata faɗa idan ta kauce hanya. Kauce hanya ba shi da iyaka. Babba yana iya babba, yana iya babba ƙarami faɗa, ƙarami yana iya babba faɗa idan an kauce hanya. Wannan abu ne tabbatacce. Saboda haka idan an samu mummunan zato, to ai ƙoƙari ai maganinsa, domin yana da haɗari sosai, zai lalata abin nan, wato tarayyar zamantakewar ma'aurata. Ana iya amfani su ta hanyar shi mai yin mummunan zato, idan ya zama mummunan zato ne ba tare wancan yana jefa kansa wajen tuhuma ba, to ya sani cewa lallai shi mutum ne wanda yake baya su amuna masa zato. Da yake nan idan da yake idan an tuna munana masa zato zai ji haushi, kuma ba zai yadda da wannan ba. Ya sani Allah da manzo sun haramta munana zato, bantana ga wanda yake abokin zama na tarayya ɗaya, miji da mata. Idan waswasi ne, to ya ƙoƙarin waswasi na gyara shi, akwai addu'o'i, sannan kuma akwai koma likitoci da ƙwararru wajen ba shawara kan yadda zai maganin waswasi ko yadda za ta yi maganin waswasi. Sanya hankali cewa lallai bai kamata ba mutum ya zama a wannan hali, ya sa hankali, ya komar da hankalinsa ya koma irin sauran mutane a mu'amalarsa da sauran mutane. Sannan gina ransa, gina rai yana iya zuwa ta hanyar training, motsa jiki, sannan kuma da yin ibadu da nutsuwa. Yin ibadun a cikin al'umma kamar yin sallar jam'i, lizinta sallar jam'i, da kuma yin addu'o'i, yawan ta karanta Kur'ani, da kuma nutsuwa da dare ibadu domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa, domin wannan na ƙarfafa ruhi, sai waswasi ya tafi, domin waswasi yana samuwa ne sakamakon raunin da ruhi yake samun mutum. Sannan kuma maimakon mummunan zato sai ya maye gurbin mummunan zato da kyakkyawan zato, ta yadda komai zai bashi fuska mai kyau, komai zai bashi bayani mai kyau, komai zai bashi tafsiri mai kyau. Ba zai ringa fassara mummuna ba akan ayyukan mutane. Da abin da ya ga mutane suna yi zai bashi fassara mai kyau. Wannan game da mummunan zato kenan da illarsa da yadda ke daidaita rayuwar ma'aurata, ya lalata ta, ya tarwatsa ta, wala Allah ma ya kai ga saki cikin sauƙi, saboda mummunan zato babban wato guba ce wacce take lalata rayuwar mutane da rayuwar ma'aurata baki ɗaya. Idan wani abu kuma na gaba shine hadafin duniya. Shi ma hadafin duniya yana iya jawo a samu saɓani. Idan an samu hadafin duniya ya shiga cikin rayuwar aure, to lalle tabbas yakan iya jawo saɓani, musamman in bai tabbata ba. Alkawarin karya, a yi karya ga juna na alkawari yana iya saɓani. Misali, kullum zai mata alkawarin zai mata kaza, ba zai ba. Kullum zai mata alkawari, ko kullum za ta yi masa alkawarin kiyaye wani abu da take cewa ba ta kiyaye ba, ba za ta yi ba. To wannan shi ma na kawo saɓani tsakanin ma'aurata. Jin burgewa da kansa ta hanyar yin girman kai ga ɗan shi ma yana jawo saɓani, domin ba wanda zai so, miji ba za ta so mijinta, Miji ba zai so matarsa, haka mata ba za ta so mijinta ya ringa mata girman kai ba, musamman yana son ya burge kansa. Buri wanda yake ba shi da iyaka. Yana da kyau idan muna da buri mu san ɗaya ɓangaren yana da iyaka. Idan muna da buri mara iyaka, yana iya jawo matsaloli sosai, ba ƙananan matsaloli ba, ta yadda zai haifar da matsaloli a tsakanin ma'aurata. To so da haka dole a kiyaye irin wannan buri ya zamanto takaitacce, ba tare da muna burin abin da yake ba shi da iyaka ba ko abin da ɗaya ɓangaren ba zai iya ba. Wani lokaci a buri, wani lokaci kuma muna da rashin kula da matsalar ɗayan ne, sai ɗayan ya ji ba ma ƙaunarsa. Bala'i ya samu mata, miji ba ruwansa, ko miji in bala'i ya same shi, mata ba ruwanta. Wannan ma yana cikin abin da yake kawo saɓani mai tsanani tsakaninsu. Saboda haka sai a kiyaye irin wannan abubuwa. Duk sanda bala'i ya samu ɗaya, ɗaya ji cewa bala'i ya same shi ne, su kiyaye. Da wannan zan ce muna son mu wadatu da wannan bayanai takaitattu, saboda abin da ya fi kyau shine wanda yake takaitacce mai amfani. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.